Jama'an Allah, barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da sake saduwa a yau a cikin sujada. Ga waɗanda suka zama bakinmu a yau da kuma masu kallo da sauraro a yanar gizo, muna muku marabta da zuwa New Dawn Baptist ta sashin Hausa, masujadan ba da shaidu. Bari Allah ya sa muku albarka, amin. Ni ne naku mai suna Geoffrey Paul daga NTDP News ta sashin Hausa. A cikin labarunmu na yau za ku ji cewa yau da yamma zumuncin anguwa za ta kasance da ƙarfe 5 daidai. Za mu yi koyaswa akan kalma mai take farin ciki a kayan duniya. Ana kiran mu mu fito da wuri domin wannan koyaswa, sai mu gayyaci kowa da kowa. Idan Allah ya kai mu rai da lafiya, ranar Laraba mai zuwa addu'ar tsakiyar mako za ta kasance da ƙarfe 5 na yamma. Za mu yi bincike ta sashin Hausa zai fara da ƙarfe 5 daidai kamar yadda muka saba. Mu fito domin samun waɗannan albarku. Lagos Central Baptist Conference mai suna Kingdom Transformers Conference ke gabatar da zuwa taron matasa mai taken Unique, wato daban, wadda za ta gudanar ranar Laraba 1 ga watan Oktoba a First Baptist Church da ke lamba 23 a Festac Town, Lagos. Taron za ta fara ne misalin ƙarfe 9 na safe. Shugaban taron Reverend Victor Bamidele Akerele, wanda zai jagoranci taron Reverend Dr. Samson Aderinto Adedogun. Za a gudanar da huduba, wa'azi, bita da kuma karatuttuka na musamman da za su ƙarfafa matasa wajen zama jagora masu tasiri a cikin addini da rayuwa gaba ɗaya. Ku shirya domin daren fina-finai na iyali wanda ƙungiyar matayen Baptist Young Women Family suka shirya. Za a gudanar da shi ne a ranar Laraba 1 ga Oktoba da ƙarfe 6 na yamma. Wannan daren zai kasance na nishaɗi, zumunci da nuni na ƙaunar Kristi. Kada ku bari a baku labari. Haka kuma, Ikkilisiyar tana gayyatar mu zuwa wani taro bita na musamman mai take Praise and Worship Workshop, Making Sense of What We Do. Za a yi wannan bita ne ranar Asabar 4 ga watan Oktoba 2025. Ana gayyatar dukan mawaka domin wannan lokaci na karfafawa da sabuntuwa. Non-Denominational Christian Choir Association of Nigeria wato NCCN suna gayyatar mu zuwa Annual Choir Concert and Fundraising. Bari duka mu saurari wannan bidiyo.
The Non-Denominational Christian Choir Association of Nigeria, NCCN Lagos State Chapter, kindly invite you to her annual choir concert, which is scheduled to take place on 4th October 2025. Time 9 a.m. prompt. Venue New Dawn Baptist Church, Victoria Island, Lagos. Theme: Time for Celebration. Text: Psalm 126 verse 1 to 3. Guest speaker Reverend Hanson Amadiko. Chairman of the day Elder Habila Dauda Kaki. Chair Lady of the day Mrs. Ladi Ishaya. Father of the day Baba James Ndrambi. Mother of the day Mrs. Grace Apollos. State Legal Advisor Barrister Rose Hamis. State Patron Reverend Dr. Ilya Jibo. State Music Director Mr. Joshua Iworem. Chief Host Elder Jeremiah Bello. State Chairman. Announcer Elder Jonathan James for the Planning Committee.
Yanzu kuma ga kungiyoyinmu da ranakun haɗuwarsu kamar haka. Kada ka zama mai zuwa sujada ranar Lahadi kaɗai idan kana so ka haɗa kai da kungiyoyinmu, ƙofa na nan a buɗe. Bayan sujada a sami ɗaya daga cikinsu domin cikakkun bayani. To jama'ar Almasihu, da wannan ne muka zo ga ƙarshen labarunmu na yau. Ku ci gaba da kasancewa tare da mu a NDTV Hausa don sahihan labarai da sanarwai daga masujadan ba da shaidu. Muna nan a NDBCVI Hausa a shafukanmu na YouTube, Facebook, Instagram da TikTok. Kada ku manta ku danna subscribe, like, share da comment. 2025 shekarar mu ce ta hidima ta samaniya. Furcinmu tana cewa, ni kwararren ɗan sako ne na Allah, halittacce cikin Kristi Yesu domin yin kyawawan ayyuka. Zan bautawa Allah da aminci da wasu kuma cikin alheri Ta wurin amfani da baiwa da ya bani, ni cika ne na manufofin samaniya. Jama'ar Almasihu, da wannan nake cewa mu kammala sujada lafiya.